Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga kin yi aure ya naɗa ki kin zama ministar harkokin cikin gidan mijinki, ya naɗa ki kin zama in charge akan domestic affairs ko in-house affairs na gidan mijinki. Duk abubuwan da suke faruwa a cikin gida, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ke ce in charge. Mai da ke in charge da ya yi ya sa dole ki yi taka tsantsan tun kafin a je lokacin da Allah zai tambaye ki akan cikin gidan mijinki. Daga lokacin da aka kai ki gidan miji, idan dai za ki riƙe wannan amana da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya naɗa miki, to daga lokacin da aka kai ki gidan miji, abu na farko a kanki shine ki yi ƙoƙari ki karanci gidan mijinki, ga duk lungu da saƙo na gidan ki san shi, domin Allah zai tambaye ki akan duk abin da ke faruwa a cikin gidan. Akwai macen da za ta ɗauka wannan hadisi yana nufi idan an je lahira za a tambaye ta ne akan yaya ta kula da mijinta, amma ba za a tambaye ta yaya ta kula da dokin gidan mijin ko babur ɗinsa da yake fakin a gareji a cikin gidan ba. A'a, ra'iyatun fi baiti zawjiha, duk abin da yake cikin gidan sai Allah ya tambaye ta akai. Idan an shuka fulawa a cikin gidan ko an shuka kubewa a ta bayan gida, wannan kubewa har ta bushe ba a sa mata ruwa ba, yana cikin abin da za a tambaye ki. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fi baiti zawjiha. Kowa tana jin Larabci ta san me ake nufi da fi baiti zawjiha, a cikin gidan mijinta. Idan gidan mijinki ɗan ƙarami ne, ɗaki ɗaya da ban ɗaki da ɗakin girki, a nan kuke kwana, ba ko ina ta baya, ba backyard, ba haka kika so ba, amma haka ya fi miki sauƙi. Yawan faɗin gidan, yawan tambayar da za a yi miki. Don haka wadda take da ɗaki ɗaya amma a gefen ɗakin kuma akwai ɗakin da ba nata ba, gidan haya ne, wannan ɗakin shi ba za a tambaye ta ba. Amma duk abin da yake cikin ɗakin da yake gidan mijinta ne, misali akwai ɗaki huɗu a gidan kuma matan su huɗu ne, to za a tambaye ta akan dukkan lungu da saƙo na cikin gidan mijinta, ko da wurin yana ƙarƙashin ɗakin wata matar ne, ba gidan ba, ba nata ba, saboda gidan mijinta ne. Don haka idan a cikin gidan mijinki kuna da ɗakuna huɗu, ku mata huɗu, amma ɗakin girki ƙwaya ɗaya, a cikin wannan ɗakin girkin aka bar wani abu da ya jawo gobara, ko aka bar kwano a buɗe ba a rufe ba, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan kwano na abinci ko na ruwa kafin a koma a kwanta a rufe shi. Idan ba a samu abin da za a rufe ba, a kawo sanda ko muciya ko bulogari ko cokali ko ludayi a gindaya a kai, amma kar a bar abu a buɗe, don a cikin dare akwai wata cuta da shaiɗan ke kawo ta ya zuba a cikin abincinku, idan kuka ci kuma ya zama waba'i gare ku da kuma al'umma ta garinku gaba ɗaya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce auki siqa'aka, duk abin shanka ko abinci da aka zuba wani abu a ciki, yi ƙoƙari ka rufe shi ka ɗaure. Idan kika bar wannan a cikin kicin ɗin, duk da cewa ba ke kika yi girki ba, amma kika wuce kika ce ba ruwanki kika bari, mas'ulatun an ra'iyatiha, sai Allah ya tambaye ki. Saboda a sanadiyar sakacinki da gudumawarki ya sa wannan abun ya faru. Ko da haƙƙin wata ne, ita kuma bata yi ba, ai ke ba kina zaman ta ba ne, kina zaman mijinki ne, saboda mijin ya sa ma kike kishi da ita. To babban kishi shine ki yi ƙoƙarin kyautata gidan ko da ita bata yi ba. Ina fata kun gane ma'anan fi baiti zawjiha. Duk cikin gidan mijinki Allah ya baki makullin, amma ba ke kaɗai bace. Kamar yadda a cikin Ministry of Education akwai daraktan da ke kula da makarantu,